أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا إن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Wa shi dai mutum baya rabuwa da abin da ya saba. Amma abin mamaki, kasa mai sarki ka je kam ka kama kanka ba, ka je ibada, ka je kasa mai sarki, kai malami mai koyi da addinin Allah, kai mai koyi da sunnan manzon Allah, kana tutuwa a baki, ya kuluna bi afwahi ma laysa fi qulubihim, fir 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 fir, sunna kitabu wa sunna kaza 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 kaza. Amma ka je yanzu matan nan da ka gamu da su ɗin nan baka san su ba, wala Allah ma matan mutane ne ko ba matan mutane ba, ba muharraman ka ba ne, ka je kana hada jiki da su, kana hoto. To me zaka ga, me kake koyarwa da Allah cikin wannan abu? Me kake koyarwa? Allah, me kake koyarwa? Malam Abdullahi Gadon Kaya, ka ji tsoron Allah. Ga ka a karya, kai ne number one. Maganganun mata, kai ne number one. Ya kai ga har ga yanzu me Allah ya ce? Faman farda fihin alhajja fala rafasa. Rafas abin da zai kusanci duk wani mu'amala da mace wanda zai kai ka da zina da zantuttukan banza da abin da ya kamanci haka shine fa rafas. Wala fusuka, babu fasikanci. Yanzu akwai fasikancin da ya kai ka je kana hada jiki da mace. Wala jidala, jayayya ma babu, jayayya ma babu fil hajji, a cikin hajji. Kai da kaji aikin hajji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka je ka yi niyan aikin hajji ba za ka yi aure ba. Yalle ka ce yanzu wannan ka gansu ne zawarawa, satin da kai na mamajo ne, duk inda ka ga mace hankalinka tashi yake. To a aikin hajji ba za ka yi aure ba, ba aure, ba za ka ɗaura wa wani ba. Ishe ku ba, kai da ka je kasa mai sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radiyallahu annabi sallallahu alaihi wasallam qala man hajja lillahi falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu. Wanda ya je aikin hajji bai yi zantuttukan banza ba, bai kusanci alfahasha ba, bai yi fasikanci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo kamar yadda jatumarsa ta haife shi. Ma'ana za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, zai zamanto kamar ranar da jatumarsa ta haife shi, zai zamanto fresh. Amma dai sharadin ka ji tukuna. Ka ji sharadin man hajja lillahi, wanda ya aikin hajji saboda Allah, ba dan celebrity ba kamar yadda wani ya rubuta yanzu. Yanzu muna ta ƙoƙarin cewa al'umma jahilai da sun je suna ta ɗaukan hoto suna tura wa duniya ma ana cewa me amfaninsa, balle kai kana malami. Kuma hoton ma baka ɗauka da kowa ba sai da mataye. Mataye nan kawai ka gamu da su ne, baka san akwai baka san su ba, ba su san ka ba. A ga malam, ga malam suna so ya ce a kai malama, eh ku yi haƙuri, wannan aikin hajji muka zo fa. Ko ba aikin hajji ba, ni ba muharraman ku ba ne. Wannan nasihan ba za ka yi musu ba, zindin zindin kawai shige na ai masha Allah, me masha Allah a gurin kai fasikanci. Me na masha Allah? Abun kirki kai kawai da ka zarar ka ga mata shikenan sai ka zo har kana hada jiki da su.
Ku ga bidiyon sosai, gashi nan. Kalli bidiyon sosai. Duba wannan mai brown din abu nan, suna hada jiki. Sun hada jiki, gashi nan wancan mata. Duba. Dala dan girman Allah, ita uwarka ce, ita matarka ce, ita ‘yarka ce. Yanzu wannan inda aka ce wani jahili ne ya sai a yi ma abin ba abin mamaki ba ne, amma kai da sunan malanta. Saboda haka shi ya sa manzo Allah yake cewa alhajjul mabrur, kubutacciya. Shi ya sa da yawa za su je su yi aikin hajji, wallahi ba su da ladan komai, sai dai zunuban da suka tara suka. Shi ya sa manzo Allah ya ce alhajjul mabrur, hajji kubutacciya, falaysa lahu jazaa'u illa aljanna. To shine masifar fa, mutum ya je ya aiki hajji kubutacciya din, wanda an ci fa wala jidala, ko musu babu, ko jayayya babu. Kana jayayya, aikin hajjin ya lalace. Kana fasikanci, aikin hajjin ya lalace. Ka kusanci alfahasha, aikin ya lalace. Ko matarka ce baka da alaka da ita, ba za ka yi aure ba, ba za ka aurar ba, wawwalitaka ba za ka yi ba. To me gamin ka da mace yanzu a gurin? Shi kuma Allah da ya tashi ba bai ce kar a yi zina ba. Allah ya ce wala taqrabat zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, Allah ya ce. Ba ga yanzu wani akwai kusantar zina da ya wuce wannan? Mata kawai from nowhere, from nowhere, ka a kawai kun haɗu, a ga malam, ga malam, suna kallon ka wata tilar ne, har ku zo kuna hada jiki, kuna ɗaukan hoto. Eh? Saboda haka shi ya sa manzo Allah ya cewa walaysa lil hajjatil mabrurati sawabun illa al jannatu, rawahu Nisa'i wa Tirmizi wa sahahahu. Babu sakamako ga hajji kubutacciya, hajji kubutacciya manzo Allah ya ce. Ya wannan hajjin zai zama kubutacciya? Kaje kana hada jiki da wala Allah ma matan mutane ne, ko ba matan mutane ba, muharraman ka ce, ba ka da gami da su. Kai kenan kawai kullum kariya, kazafi, a tise ka, ka ce ka janye. A kai kenan kullum. Wata mata ina kwanciya hotel ta buga. To yanzu wanda zai je Saudiya ya haɗa jiki da matan mutane da iyalan mutane da yaran mutane, to wannan in ya samu dama a Nigeria, me ba zai aikata ba? Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk lahira a filin kiyama ba Allah wanda ya sana, wanda ya fi sana a duk taron kiyama kamar mulhidun fil hajji, wanda zai tashi takanas ta Kano ya tafi aikin hajji don fasikanci. Duk taron lahira ba wanda Allah ya fi sanarsa, ba wanda Allah ya fi kinsa kamar wanda zai tashi takanas ta Kano zai je don ya saba wa Allah. Yanzu ka tashi ka je, kai da ka je zubar da zunubanka, ka je kuma kana kwasan zunubai, kuma abin haushin da sunan malanta. Yanzu kwanan nan ina gani wasu mutane mazaunan Saudiya suna zaluntan alhazai wajen sa hakorin gwal da sauransu da zamba cika aminci, a karɓi dalolinsu ɗari ɗari, a ba su dala. To me bambancinsa da wanda abin da Gadon Kaya yake? Dukkan bala'i ne, dukkan masifa ne. Ka je aikin hajji, ya kamata ka kama kanka, ka nusu, ka tuna da wannan kalman manzon Allah guda ɗaya ita kaɗai cewa hajjul mabrur walaysa li hajjatil mabrur sawabun illa aljanna. Ashe ba kowa ba ne zai samu lada, kubutacciya aka ce. To kai ka je kana ɗaukan hoto da matan mutane, kana dandan da kato da kai. Kuma abin takaicin nan yanzu wannan in matar wani ce, dala zai ji me za ka ce wa Allah? Ko ba matanta, ka dubi dai wannan mata.
Allah ya saka alheri, masha Allah.
Ga mu ga malam.
A'a, ina da ni za a yi wannan.
Allah ya saka alheri, masha Allah.
Ga mu ga malam.
A'a, ina da ni za a yi wannan.
Da Allah ku ji.
Allah ya saka alheri, masha Allah.
Ga mu ga malam.
A'a, ina da ni za a yi wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ga mu ga malam. A a a, wannan da ni za a yi. To ne fajirci ne ya wuce wannan. Masha, shi kuma yana jin daɗi, yana masha Allah, masha Allah. An jingina masa jiki, yana jin daɗi, yana talazzuzi da matayen da ba muharramansa ba. In kun duba dai mai kyau, wannan matar mai brown kayan, wallahi azimu sun hada jiki.
Allah ya saka alheri, masha Allah.
Shi ku
Ga mu ga malam.
Duba, yana masha Allah. Wani Allah ya saka ka yi fajirci.
Allah ya saka alheri, masha Allah.
Ga mu ga malam.
A'a, ina da ni za a yi wannan.
Allah ya saka alheri, masha Allah.
Ga mu ga malam.
A'a, ina da ni za a yi wannan.
To yanzu Allah ka ji. Allah ya saka, masha Allah. Shi dai ɗan izala abu guda biyu dai, dukiya da mace da ɗan izala ba su haɗu ba. Subhanallah. Uwa musulmi mahajjata maza da mata, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, man farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ji abin da ya ce, Allah ya ce, wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah. Duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya san da shi. Sai Allah ya ce fatazawwadu, nemi guzuri. Amma guzurin ka ji abin da Allah ya sake nanatawa. In za ku tafi aikin haji ku nemi guzuri, amma fa inna khairaz zadi at-taqwa. Mafi alkhairin guzuri da za ku riƙe a aikin haji shine tsoron Allah. Fatazawwadu, ku nemi guzuri, saboda me? Kar ku je kuna bara a can, kar ku je kuna roko, kar ku je ku zama kallon alan nasi. A saboda haka fatazawwadu, amma fa inna khairaz zadi at-taqwa. Mafi alkhairin guzuri da za ku riƙe saboda aikin hajji shine tsoron Allah. Fattakuni, ku ji tsorona, in ji Allah, ya ulul albab, ku masu kaifin hankali, ku ji tsorona. Musamman ka tashi ka je ɗakin Allah, ka je sata, ka je zina, ka je fasikanci, ka je celebrity, ka je kana selfie. Kai da ka je ibada, ka je sauke faralinka, ka je kana hada, kai ke mace kin je kina hada jiki da wani kato, kai namiji ka je kana hada jiki da mace, kun je aikin hajji. Ya Allah, subhanallah, subhanallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir. Allahumma salli ala Muhammadin abdika nabiyyika rasulika wa ala alihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.